Shin ko kun san cewa kuɗin kujerar aikin hajji daga Najeriya ya ruɓanya sama da sau biyar daga shekarar 2019 zuwa 2025? Ku zo mu yi lissafi. A shekarar 2019, lokacin da cutar COVID-19 ta fara bayyana, kowane maniyaci a Najeriya sai da ya biya naira miliyan 1.5. Amma daga bisani an samu raguwar naira 51,000 da 'yan kwabbanni. A shekarar 2020 zuwa 2021, dokar hukumomin Saudiya kan yaduwar cutar corona ta sanya an ɗage aikin hajji. Sai a 2022, hukumar alhazai ta Najeriya ta ce maniyata za su biya naira miliyan 2,408,197 zuwa naira miliyan 2,496. Yayin da a shekarar 2023 kowane maniyaci a Najeriya ya biya naira miliyan 2,800,000 zuwa naira miliyan 2,999,000, ya danganta daga yankin da maniyaci ya fito. A shekarar bara ta 2024, farashin kujerar aikin haji ya yi tashin goron zabin da ba a taɓa ganin irinsa ba, inda ta farkon fari hukumar alhazai ta Najeriya ta buƙaci a biya naira miliyan 4.5. Daga bisani ta nemi ƙari farashin kujerar a bana, inda maniyaci zai biya zunzurutun kuɗi har naira miliyan 8,327,125 zuwa naira miliyan 8,784.
DW Hausa.